Labari mai cike da karatu da darasi. Ya kai mai sauraro, ina baka shawara da ka tsaya ka saurari wannan labarin. Na tabbata za ka amfana da karatun da ke ciki. Wani ɗalibi ne da shi da malaminsa. Wani lokaci suna zaune, sai malami ya tambayi ɗalibinsa cewa, shin ko za ka iya gaya min mun shekara nawa ne tare da kai? Sai ɗalibin ya ce, Allah gafarta malam, yau kimanin shekara 33 kenan muke tare. Sai malamin ya masa tambaya, shin za ka iya faɗa min abubuwa nawa ne ka koya daga gare ni a tsawon wannan shekaru? Ɗalibin ya ce, Allah gafarta malam, abubuwa takwas na koya a sanadin zamana da kai. Malamin ya ce, shin tsawon wannan shekaru iya abubuwa takwas ka koya kawai daga gare ni? Sai ya ce, tabbas akaramakallahu, waɗannan su ne abubuwa da na koya daga gare ka, ba zan maka ƙarya ba. Sai malamin ya ce, ko za ka iya faɗa min su in ji? Ɗalibin ya ce, abu na farko, na yi dubi ga rayuwar mutane, sai na ga kowane mutum yana da aboki, amma da zarar an kai shi kabari sai abokin ya rabu da shi. Saboda haka sai na riƙe ayyuka masu kyau domin na shiga kabarina da su. Na biyu, na yi tuni da faɗin Allah Maɗaukaki, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jahima hiya al ma'wa. Amma duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah ya hana zuciyarsa abin da take so, to aljanna ce makomarsa. Sai na hana zuciyata abin da take so domin na dawwama a yi wa Allah da'a. Na uku, na yi duba ga mutane, sai na ga kowa yana da wani abin da yake da kima a gurinsa, yana tattalinsa saboda kada ya ƙare masa. Sai na tuna da faɗin Allah Maɗaukaki, ma indakum yanfaddu wa ma inda Allahu baqi. Duk abin da bawa ya mallaka zai ƙare, amma abin da yake gurin Ubangiji dawwamammiya ce. Shi yasa duk abin da na samu sai na miƙa shi ga Ubangiji domin ya kasance dawwamammiya. Na huɗu, na yi dubi ga mutane, sai na ga kowa yana alfahari da dukiyansa, matsayi da kuma nasaba. Sai na tuna da faɗin Allah Maɗaukaki, inna akramakum indallahi atqakum. Mafi alkhairi gurin Allah shine mai taƙawa. Sai na fara ƙoƙarin yin taƙawa domin na zamanto mai girma a gurin Ubangiji. Na biyar, na yi dubi ga mutane, sai na ga kowa suna yi wa junansu hasada saboda neman duniya. Sai na tuna da faɗin Allah Maɗaukaki, nahnu qasamna bainakum ma'ishatan fil hayatid dunya. Mu ne muke rabar muku da abun duniya, saboda haka sai na bar yin hasada. Na shida, na yi dubi ga mutane, sai na ga suna adawa da junansu har suna kashe kawunansu. Sai na tuna da faɗin Allah, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Hakika shaiɗan maƙiyi ne a gare ku, kuma ku riƙe shi maƙiyi. Sai na bar adawa da mutane, na koma adawa da shaiɗan. Na bakwai, na yi dubi ga mutane, sai na ga kowa yana wofantar da kansa a sanadin neman arziki. Sai na tuna da faɗin Allah, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wani dabba a doron ƙasa face arzikinsa yana gurin Allah. Sai na fahimci ni ma ɗaya daga cikinsu ne. Sai na himmatu da abin da Allah yake da shi a kaina, ba abin da nake da shi a kan Ubangiji ba. Na takwas, na yi dubi ga mutane, sai na ga kowane mutum yana dogaro da ɗan uwansa mutum saboda kuɗinsa da kuma matsayinsa. Sai na tuna da faɗin Allah, wa man yatawakkalu ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah to zai isar masa. Saboda haka sai na bar dogaro ga mutane, na koma dogaro ga Allah mahalicci. Ya ce, Allah gafarta malam, waɗannan su ne abubuwan da na koya daga gare ka tsawon waɗannan shekaru. Mu gane cewa ashe ba tarin ilimi ba ne, komin ƙanƙantarsa idan ka yi aiki da shi da ikhlasi, tabbas za ta kai ka zuwa aljanna. Allah ya yi mana muwafaka. Hisham Almahi, Mai Almahi TV.
Allahumma ballighna Ramadan.